Mahaukata ba ne, ba hankakin takara ba ne. Duk arewa, duk Najeriya babu wannan cancanta a zaɓa a cikin ADC idan ba Atiku ba. Atiku shi yake da magoya baya kashi 60 daga cikin 100 a ƙasar nan. Sannan kuma wannan mataimaki da muke sa zuciya, Obi kenan ko? Shi kuma yana da kashi 40 daga cikin 100. Ko kuma ka ce Atiku ina da kashi 50 daga cikin 100. Sannan shi kuma ina da kashi 30 daga cikin 100, sauran 'yan siyasa suna da kashi 20 daga cikin 100. To idan ba su tsaye da Atiku ba, wa za su tsaya? Ashe ba kishin ƙasar suke ba, ƙarya suke yi, ba kuma kishin arewa suke ba.
Kana nufin babu wanda ya kai shi cancanta
To ga billahi azim la ilaha illa huwa, na rantsi duk cikin taron ADC babu wanda ya cancanta ya zama shugaban ƙasa idan ba Atiku ba.
Yanzu ina ka baro su Amaechi da ake ganin cewar su ne masu kai.
To ai su wannan power su ma bata kai zuwa jihar su ba gaba ɗaya sun mallake ta, ballanta na su mallake irin su Malam Nasiru El Rufai. Duk gaba ɗaya power su bata cancanta ma a jihar su a ce sun ci jihar su ba ma. Kuma gobe idan aka yi zaɓen su El Rufai ba za su ci ba.
Su ne fa kwamandojin yaƙin Buhari a zamanin shekarar 2015.
To kwamandoji yanzu kuma sun zama ba kwamandoji ba, sun zama mata a siyasa. Domin abin da isa duk wanda zai zaɓi ADC zai zaɓa don Atiku ne, amma ba don su El Rufa'i ba, ba don su Malami ba, ba don su wasu mutane ba. El Rufa'i fa ice duk arewa babu dattijai. Atiku bai faɗa ba. Atiku ya san cewa akwai dattijai malamai, akwai dattijan 'yan kasuwa, akwai dattijan sarakuna. Kuma Atiku duk ina tare da su.
To wannan ba zai sa ya samu lam'a a tafiyar?
Wallahi ba zai samu ba, saboda lam'a sai dai El Rufa'i ya samu da i wannan magana. Amma Atiku wallahi ba zai samu ba. Ai yanzu kasan nan kam idan baka ba Atiku ba to wa zaka bi? Na farko dai siyasan an ƙirƙiri ƙabilanci. Kura da shan bugu, gardi da ƙwace gari. APC mu muka zaɓe ta fiye da kowa, amma yau gashi irin abin da ake mana, ana gasa mana gurjiya a hannu. Amma 'yan koren waɗanda suke arewa suke shiga gwamnati sun yi lif saboda kada a ce ba a yi da su ba, amma su sun san ba a wa arewa adalci a wannan mulkin. To ya ilahi, mai amfanin demokuraɗiyya? Ita demokuraɗiyya ana da buƙata abin da baka da shi i zama gwamnati ta kawo maka. Abin da idame ka i zama gwamnati ta sassauta maka shi. Amfanin demokuraɗiyya kenan. Amma demokuraɗiyya i zama jiya yau, juya yau, juya yau. Dan Allah mai amfanin demokuraɗiyya mu a arewacin Najeriya a yanzu? Shi yasa ina gaya maka, duk mai hankali a arewa mai tunanin kirki, wannan idamu da rayuwar 'ya'yansa da rayuwar jikokinsa, wallahi wajibi ne ya Atiku. Sunna ne ma yin Atiku a siyasa. Sunna ne yin Atiku a siyasa. Kuma ya zama na sunanta shi a siyasa, kuma ya zama dole mai Atiku. Wallahi idan kunne ya ji jiki ya tsira. Arewa Media Group tana sanarwa da talakawa za mu fitar ka wannan kangi da muke ciki ƙarƙashin idan mun zaɓi Atiku Abubakar.
A lokacin yaƙin neman zaɓe bai ba kuma.
Yaƙin neman zaɓe ya zo Alhaji, yanzu ba gashi nan ba, duk idan ka duba Abuja gaba ɗaya ka duba duk billboard billboard ne na Bola Tinubu 2027 2027, ko saboda su suna da gwamnati shine suke tallan shugaban ƙasar su. Sannan mu kuma talaka a ce ba mu da ikon da za mu zo mu ce a zaɓi Atiku. Ai ba a yi mana adalci ba. Mu adalci muke so mu wa kanmu mu talakawa. Yau 'ya'yanmu su ne 'yan daba, 'ya'yanmu su ne 'yan shaye-shaye, ba ma irin Kano. 'Ya'yanmu suke kashe mutum akan wayar 3,000. To wajibi ne mu canza tunda gwamnatin ta gaza. Gwamnatin jihar ta gaza, gwamnatin tarayya ta gaza. Shi yasa kullum nake faɗa nake cewa ba za a rabu da daba ba a jihar Kano, saboda masu mulki su suke raya daba. Su ne kuma suke ɗaure mata gindi, su suka ba ta lasisin da 'ya'yan talakawa za su lalace don su yi amfani da su wajen daba. Lokacin da 'ya'yansu suna makaranta mai kyau, suna cin abinci mai kyau, lokacin da ɗan talaka wake da shinkafa ya gagare shi, tufasawa ta gagare shi, wajen da zai kwana idan ka fahimta za ka gansu wasu akan benci suke kwana a gefen kasuwa, wasu kuma a sorayen mutane suke kwana saboda Allah bai wadata iyayensu da sayan gidan kansu ba. To wajibi ne Mai kishin talakawa. Kai, bari in gaya ma, na rantse da Allah, idan aka ce an daina siyasa don talaka, wallahi azimu zan faɗa duniya na daina siyasa. Ba zan ba kwata-kwata wallahi in aka ce ba don talaka ba. Saboda ni ai na san talaka, na san waye talaka. Na taso a gida can ɗaya, can ɗaya, can ɗaya, gidan riga. Alhaji, na san talauci, na san damuwar talaka. Yanzu na rantse maka da Allah, ba mulki ake ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka ƙarshen ƙarshen rantsuwa kenan. Billahi azim la ilaha illa huwa, tun daga mulkin Buhari abin da ya kawo yanzu, wallahi ƙauyen mu ba mu amfani da mulkin demokuraɗiyya ba.
Baka kawo wani abu ba.
Ƙauyen mu ba mu amfana da demokuraɗiyya ba.
Shi ne sai baka kai wani abu na
Na kai wani abu domin na yi makaranta ga ta nan wajen aji nawa da taimakon Ahmad Idris, tsohon akanta general.
A to kuma ba a ƙarƙashin gwamnatin Buhari ya samu damar yi ma haka ba.
Amma kuma ba dan Buhari ya yi min ba, ya yi ne dan Allah. Sannan ni kuma ne buga bugata na nemo irin abubuwan da za a yi. Sannan yanzu mai girma ɗan majalisar tarayya Kabiru Abubakar Abba, ɗan majalisar tarayya na Bichi, ya mun alkawarin cewa za a je za a ƙara mata ajujuwa, za a katangace ta daga kwalta, ita ma za a yi mata kwalta har ya zuwa cikin makarantar. Wanda Sagiru namu ɗan majalisar tarayya na municipal, a gabansa aka yi wannan alkawarin. Kuma yanzu ina jira Allah Ubangiji ya sa su zo. To banda wannan, na rantse maka da Allah, shekara 10 ɗin nan ba mu samu ci gaba na gwamnati ba a ƙauyenmu. Ba mu samu ci gaba ba. To don haka demokuraɗiyyar da ake yi, Alhaji, wallahi mutanen ƙauye wanda suke cikin laba, wallahi tallahi ba su san ana yin demokuraɗiyya ba, sai dai su ji a rediyo gwamna kaza, ɗan majalisa kaza, ɗan majalisa kaza. Amma in ba haka ba, wallahi ba ma mutanen ƙauyenmu kawai ba, mutanen ƙauyuka da yawa ba su san ana demokuraɗiyya ba. Kuma na rantse maka da Allah, akwai mutanen ƙauyuka da Kanawa har ya zuwa wasu ƙauyuka, wallahi babu wanda zai ce maka ya samu ₦5,000 ta hanyar demokuraɗiyya. Idan ka ga 5,000 a jikinsa, to ya sai da kadararsa, ko ya sai da rago, ko ya sai da amfanin gona, ko ya sai da wani abu. A shekara 10 ɗin nan, mutanen da zaka ce ba su samu 5,000 ba, ba su da iyaka, sun kai kashi 90 daga cikin 100. To shi yasa muke fatan mu faɗa wa talakawa, Arewa Media tana sanar muku talakawa, za mu samu canji, kuma dole mu nemi canji domin dimokuraɗiyya ake yi. Babu tashin hankali, babu rigima, amma sai mun canza. Sai mun canza gwamnatin da bata mana adalci ba. Mun zaɓi Atiku, muna sa zuciya ya zo yi mana adalci a gwamnatinsa.